أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باكي والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Talata, 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440 daidai, wanda kuma hakan ya yi daidai da 21 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 12 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. A yau za mu tashi a farkon aya ta 13. Kafin haka akwai wasu daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, menene gaskiyar maganar cewa idan ma'aurata suna samun matsala a tsakaninsu, wai sai a ce tauraron su ne bai haɗu da juna ba? Shin malam, gaskiya ne wannan?" Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan camfi ne kawai na masu bibiyan ilimi na taurari, a ce da wane da wance idan suka yi aure akwai alheri, za a samu wadata, za a samu 'ya'ya da zaman lafiya, saboda tauraron su ya haɗu da juna, ko ranar da tauraron wane ya faɗi a rana aka samu tauraron wance, ko tauraron ba su haɗu ba, saboda haka ba za a taɓa ga maciji ba, ko da an yi aure ba za a samu albarka ba. Wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kawai wannan. Akwai wani hadisi wanda yake ana cewa Annabi ya ce, "Kadhabal munajjimuna walau sadaqu", amma hadisi ne ba ingantacce ba gaskiya. Ma'ana su masu ilimin taurari sun yi ƙarya, ko da sun faɗa gaskiya, ƙarya suke. To ba ina so in kafa hujja da wannan hadisin ne kawai ba, a'a, ina so in nuna mana cewa a addinin Musulunci ba a dogara da wani tauraro akan faruwar wani al'amari na ƙaddara. Amma akwai ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ingantacce kamar yadda ya zo wajen ashabu sunan. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce, "Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bil kawakib, wa asbaha min ibadi kafirun bi wa mu'minun bil kawakib," aw kama qala alaihi salatu wassalam. Yace ana wayewar gari cikin bayina wanda yake imani da ni ya kafirce wa taurari, akwai wanda ke kuma imani da taurari ya kafirce mini, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce duk mutumin da ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa na sama da falalar Allah da rahamarsa, Allah ya saukan mana da ruwa, ya ce to fa huwa mu'minun bi kafirun bil kawakib, wannan yayi imani da ni ya kafirce wa taurari. Amma duk mutumin da zai ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa ne saboda tauraro kaza ne ya haɗu da tauraro kaza, kaza ya faru, shi yasa ruwan sama ya sauka, ya ce to fa huwa kafirun bi, wannan shi ya kafirce mini, mu'minun bil kawakib, ya yi imani da taurari. Ashe ka yadda da wannan cewa tauraro yana haɗuwa da wani tauraro ne sai wani abu ya faru, to haƙiƙa ka kafirce wa Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ba daidai ba ne. Maganin kar a samu matsala a aure shine a yi bincike farko, ko a tabbatar da nagartan mijin, a tabbatar da nagartan matar, a bisa ka'idar idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk mutumin da kuka yadda da addininsa da tarbiyyarsa, ku aura masa kawai. Wannan ana magana da iyaye ne, waliyan mata. Shi kuma miji fa mai aka ce masa? Aka ce alaika bi zati dini taribat yadaka. In ka tashi aure, ka aure mace mai addini, wacce take da tarbiyya na addini, wadda ta san kimar addini, wadda za ta ce addini ya kai ta ya karkatar da ita dama ta bi dama, addini ya ce ya hagu ta ya hagu, addini ya ce ta tsaya ta tsaya, addini ya ce ta fita ta fita. Wannan ita ce ma'abociya addini, ba mai ilimin addini malama wadda ta haddace Qur'ani ba ita ake nufi ba. Ba haka ake nufi da ma'abociya addini ba. Ka zo ka dinga neman mata aure, ce wallahi malam alaran miya nake so, wadda take zuwa musabaka, wadda take yin na ɗai ko wadda ta haddace Sahihul Bukhari da Muslim, ko ta haddace akalla arba'una Annawawi. To kai guda nawa ka haddace? Wanda fa zai gaya maka wannan kila shi ko izu ɗaya bai haddace ba, amma kuma shi alaran miya yake so. To asalin ma wannan ba daidai ba ne, ba shi ba ne zaɓin da Allah ya tsara. Addini ake kallo a ƙa'ida na auratayya, mizanin shari'a. To idan aka gina aure akan wannan, to haƙiƙa ana sa ran Allah ya daidaita tsakanin ma'aurata. Bayan miji ya yi istikhararsa, dama ya yi addu'a, matar ta yi addu'a, ta yi istikhara, idan aka yi aure insha Allah Allah zai haɗa tsakaninsu, saboda shi ɗin mumini ne, ita ma mumina ce. To ko da an samu matsala, domin shi zaman tare ana iya samun saɓani, ba yadda za a ce ka aure mace ka same ta 100%, wallahi ƙarya ne, babu. Ko a matan sahabbai ana samun matsala, kai gidan manzon Allah ma an samu matsala, balantana kuma wani gida da ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce kana neman mace 100%, to wallahi babu wannan matar. Idan kika ce kina neman namiji 100%, wannan namijin da baya laifi, wallahi babu wannan namijin. Sai dai ki hakura ki samu mijinki 60%, 70%, wani ma 50%, wani 80, wani 90, wani kuma ya zama ma kila 30, wani 20, kai wani ma kila 2 ne wallahi bisa ɗari. Kuma haka za ki hakura dole. Haka ke ma matar dole a hakura da ke yadda aka same ki, inda aka zaso a zauna lafiya. 2%, 20%, 30%. Wani kuma kaga Allah ya bashi 80 cikin 100 ko 90 cikin 100, gwargwadon yadda Allah ya bashi ita. To kaga me ya kamaci kowa? Kowa sai ya haƙuri a zauna lafiya. Shi yasa annabi yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina, mumini baya kyarta ko ya kyari mumina yar uwarsa, ya riƙa cin mutuncinta, ya riƙa zaginta, ya riƙa hantararta, kila ma ya riƙa dukanta, ya ci amanarta. To mumini baya wa mumina irin wannan matarsa. Ya ce idan ka ga mace ana cin amanarta, ana cin mutuncinta, to babu imani a zuciyar wannan mutum. Ya ce in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In har ya kyamaci wasu ɗabi'u na matarsa, to sai ya yarda da ita a wasu ɗabi'un. Ke baki da kirki, me yasa kin cika saurin fushi? Misali, yana aibata matarsa akan saurin fushi, amma wallahi sai ya yaba mata akan cewa ta iya abinci, ta iya girki, ko tana da amana misali, ko ba haka ba ne? Zai tana cewa a mace ce fa wadda take da taimako, tana da rufa masa asiri, duk zai iya da wannan. Idan ya ga bai ta iya abinci ba, yana aibanta masa rashin iya abinci, amma kuma zai ga cewa tana da haƙuri kuma. To kaga mumini haka yake, ya soki can ya yabi nan, ya yabi nan ya soki can, haka ake zaune tare. Kai ma haka kuma take tare da kai. Shi yasa annabi ya ce mana su mata fa innahunna khuliqna min dhila, an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'i fi dhila a'la, inda yafi karkatuwa a ƙashin haƙarƙari na jikin mutum shine na can sama, wanda daga shi aka halicci mata kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna. Kenan in za ka zauna da matarka ka ji daɗin zama da ita, shine sai ka yi haƙuri da ita a karkatan nan naka, a yadda take a karkacen nan a lankwashen. In ka ce sai ta miƙe haka 100%, to za ta ɓalle kenan. Kaga ɓallewan kuma shine saki. Wallahi ka dinga saki, kana aure saki kenan. Ka aure wannan ka saka ba ta yi maka ba. Ka samu matarka 30%, ka haƙura kai maneji, ka ce dole sai ta koma 70 ɗin nan ta cika su. Kana ta maneji ba ka haƙura ba dai, ka ce kai ni bare sako ta, ga wata can a waje. Kana auro ta, wallahi wannan ta wajen sai ta koma 10%. Haka ne ko ba ka wani? To ka gani, ka haƙura kawai. Haka ake rayuwa, a zauna lafiya, a fahimci juna. Shi yasa ma wani hadisi yake cewa ma akrama nisa'u illa karimun wala ahanahunna illa la'imun. Ba mai karrama mace ya mutunta ta ya martaba ta sai mutum dan halal, In ji Hausawa ko shi ake ce karim, dan mutunci, wanda ya san kima da daraja, wanda ya fito cikin gidan mutunci, shi zai karrama mace. Wa ma ala ahanahunna illa la'im, ba mai wulaƙanta su sai tsinanne. Ba irin wanda aka tsinewa nake nufi ba, a tsinanne da harshen Hausa, irin wanda ya taɓaɓɓe bai san kiman mace ba, sai wanda yake dan marasa mutunci. Allah ya kyauta. Saboda haka maganar cewa asali wai tauraro ne ya haɗu da wani tauraro, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Allah ya kyauta. Daga nan sai ijaba. Sani Ahmad ya tura ₦2,000, Allah ya saka da alkhairi. Daga nan sai Rabi'atu Muhammad ₦500, wata baiwar Allah ₦1,000, Awwal Musa ₦500, wani bawan Allah ₦1,000, Abubakar Musa ₦100. Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da ₦500 yanzu nan, shi kuma za a sa shi a asusun siyan filin asibiti. Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan akwai ƙungiyar Kaduna State Youth Ambassadors, wato matasa jakadun jihar Kaduna ko kuma jakadun matasan jihar Kaduna. Wannan ƙungiya ce mai albarka wadda take gudanar da aikace-aikace kamar haka: ziyaran gidan marayu da kuma ciyar da almajirai da marasa ƙarfi da tufatantar da marasa ƙarfi, wato waɗanda suke mabukata. Akwai abubuwa biyu. Na farko, bukatan gudunmawa daga sauran al'ummar musulmi don tallafa ma wannan ƙungiya akan ayyukan da ta saba na alkhairi. Ƙungiya ce wacce take da rijista da gwamnati. Sa'an nan kuma ana bukatan wala Allah wasu kayayyaki kamar sutura da kuɗi da abinci da takalma na sanyawa kamar slippers da makamantansu, da pampers na yara ƙanana, tunda akwai gidajen marayu da sauransu, da kuma custard irin na ainihin wato wanda ake dama ma yara ƙanana, da duk irin abin da ake iya bayarwa na gudunmawa. Wannan ƙungiya za ta gabatar da gudunmawa da taimako da za ta bayar a cikin wannan wata mai alfarma a ranar Asabar mai zuwa, insha Allah ta'ala, a gurare guda biyu. Taro na farko da za a yi a rana ɗaya a Murtala Square shine taron da ya haɗa gabatar da wannan gudunmawa na ainihin wato almajirai da mabukata, wanda za a yi a Murtala Square, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, misalin ƙarfe 9 daidai. Sannan kuma an tashi, bayan an bar nan, za a wuce gidan marayu kai tsaye, shi ma a dai wannan rana ta Asabar, insha Allah ta'ala. Gidan marayu wanda yake Dendo Road, can ƙasa bayan gidan Dr. Ahmad Gumi, wanda yawanci an san wurin dai a Dendo Road dai. Ban san yadda kuna arewa kenan da DITV Alheri Radio ko? Saboda haka na yawa jam'iyyar matan arewa, amma arewa da DITV ko kudu ne? Arewa kenan da DITV, ƙwarai da gaske, bayan gidan Dr. Ahmad Gumi. A nan gidan marayun za a je wannan lokaci a ba da gudunmawa. Kuma duk wanda zai taimaka ma wannan ƙungiya mai albarka, akwai account name ɗinsu, shine Yunusa Yusuf Mamman. Account number ɗin shine 021 021 6320652, 02163200652, GT Bank. An gane ko? GT Bank. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa, amin. Akwai katin su da nambobin waya waɗanda ake iya tuntuɓa su, wanda yake ana iya samu yanzu a harabar masallaci. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa, amin. Sannan abu na gaba, akwai waɗansu marasa lafiya guda biyu su ma waɗanda suke neman taimako wurin al'umma, dukkan su mata ne. Ɗaya za a yi mata aiki ne, ana neman gudunmawa kimanin ₦100,000, wanda ta kira ni ajiya cewa an samu ₦20,000 ina tsammani. Sannan aiki ne wanda ya shafi wato kansa. Muna fata Allah ya bata lafiya. Duk wanda yake so ya taimaka, wannan ana iya samu na kai tsaye, sai a sada shi da su. Sa'annan kuma akwai yar uwa da ne bayaninta satin da ya gabata, wato Malama Karimatu. Wannan baiwar Allah na gaya muku cewa ta daɗe tana fama da wannan rashin lafiya na brain tumor, wanda ni kaina na jagoranci kai ta asibiti a ƙasar Saudi Arabia, wanda an yi mata aiki successfully, amma kuma komawa ya gagara har ya zanto ciwon ya dawo, ya zama ya taɓa ta wurare da yawa, ya sababa mata matsaloli a tare da ita.
Ko yanzu haka tana fama da ciwon ƙwarai da gaske. Ko ɗazu mun yi magana da ita, a muryarta ma haka zaka je lallai matsala ce wadda take gaskiya akwai buƙatar sai an tallafa. To muna kira 'yan uwa su taimaka mata. Yanzu abin da ke faruwa shine an tura ta hoto ne, za a ɗauki hoto ne a Abuja, an gane ko? Akwai wani hoto da suke cewa, ina ji ko MRI ne, to irin wannan hoton za a yi, kimanin naira 200,000 ake nema akan wannan. To saboda haka da Allah 'yan uwa, duk wanda ya ji wannan shi ma za a iya samu na kai tsaye akan wannan baiwar Allah, a taimaka musu duka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Sa'an nan abu na ƙarshe, bayanin da na yi jiya akan abin da ya shafi wato waƙi'ar da ta faru a Kawo, wanda na bayyana cewa an samu waɗansu da suke kidnapping ɗin waɗansu mutane, ko kidnappers dai, an kama su har an kashe mutum ɗaya, an kuma danka mutum biyu a hannun 'yan sanda. To jiya mun ja kunnen gwamnati, mun kuma ja kunnen mutane su ma talakawa akan ɗaukan doka a hannu. To kuma sai gashi a yau ɗin nan mun samu cikakken bayani daga bakin hukuma, su jami'an 'yan sanda, akan yadda al'amarin ya kasance, inda za ku gane illar saurin gaggawar yin hukunci. Wannan shine bayanin da ya zo mana, kuma a halin da muke ciki na rashin tsaro a jiya, yadda labarin ya zo, tabbas za ka iya karɓarsa a haka kuma ka faɗe shi a yadda ka ji, don mutane su ɗauki izina ɗin, da kuma wanda ya kamata a ce an kiyaye a kiyaye, wanda ya kamata a ce su ma hukuma sun ji sun ɗauki mataki su ɗauki mataki duka. To bayanin yadda yake shine, wani bawan Allah ne da ake bin sa bashi a jihar Legas na kimanin kuɗi naira miliyan 5. Shi ake bin sa bashi a Legas a hannun wani ɗan kasuwa da suke mu'amala tare. Har an kama shi a can, amma kuma an sake shi ta hanyar beli akan za a biya wannan kuɗi. Bai zo ba, shine ya gudo ya dawo Kaduna. Dama ɗan Kaduna ne. To suka nemi wanda suka tsaya masa akan za a kama shi, za a kama waɗancan da suka tsaya masa, amma suka ba su yadda ba, gara za su iya jagoranta a zo nan har Kaduna a tafi da shi. To kun ji abin da ya faru. An yi tansiki da jami'an 'yan sanda da ke Lagos da waɗanda suke nan Kaduna akan zartar da wannan aikin a jiya. Sun taho, wasu sun tafi jami'an 'yan sanda don karɓo takarda na izinin kama shi, wasu kuma suka tafi inda aka gan shi ɗin da niyan a zo a tare shi. Wannan ya sanya suka bibi ina yake tafiya, yana kai yaransa makaranta lokaci kaza da lokaci kaza. Wannan ya sa kafin su yi abin aka riƙa dudduba yara waɗanda suka tafi makaranta don kar ya zamanto target ɗin ya bata ba tare da an gan shi ba. Wannan ya sa suka gan shi a hanya tare da yaran nashi. Kun ji dalilin riƙe shi kafin waɗancan su zo. Shi kuma da aka kama shi sai ya yi ihu, "Wayo barayin mutane, kidnappers, kidnappers!" Su kuma mutane dama an harzuka an zo nan dama daga al'amarin. Ka ji yadda al'amarin ya faru fa malam. To kafin ka ce menene, an bubbuge su, ana neman a kai su zuwa ga makasa ma dukansu za a iya cewa. To biyu sun samu sun kuɓuta, ɗayan shi an riga an kashe shi, an kona motar su. 'Yan sanda sun zo sun hana mutane yin haka, mutane suna so a ba su su yi. A sakamakon haka ya sanya jami'ai su kuma suka buɗe wuta, wanda haka ya sabbaba mutum biyu su ma suka mutu a cikin jama'a, wanda su kuma ba sa cikin wa'incan. Kun ji fa yadda al'amarin ya kasance, jama'a. To gaggawa daga shaidan ne, wanda babu ruwansa, kaga abu ya zo ya fada cikin, wato ya fada cikin matsala. An kashe wancan ba ruwansa, su ma wa'annan an kashe su akan wani abu na zargi wanda babu tabbas. Ku gane illar jita-jita. Duk abin da ya faru jama'a, wallahi mu riƙa tabbatar da abu kafin mu zartar da hukunci. Na taɓa yin bayani a azumin bara, ban manta ba, wani abu da ya faru a nan jihar Zamfara ko Kebbi, na manta ko Zamfara ko Kebbi, yayin da aka kama ɓarawon da ya yi satar rago, aka banka masa wuta da shi da ragon. Abin da muke kallo a wasu jihohi wanda muke Allah wadai da irin wannan abin shine ya shigo cikinmu yanzu. Menene rago idan ka haɗa shi da ran ɗan adam? Menene ya sa wannan mutumin ya yi sata? An bibiye shi, an ji ta bakinsa? Wallahi ba mamaki da za a ji ta bakinsa, kila sai an masa ciko ma, a ba shi haƙuri, a ce ya haƙuri ga kuɗin ma ragon a mai ciko. Amma ba bincike, ba komai, mu ɗauki doka a hannunmu mu kashe mutum saboda kawai ya yi sata. Addinin Musulunci ba haka ya ce ba. Idan mutum ya yi sata, ana bibiyan me ya sata ne, a ina kuma ya yi sata, sannan a yanke masa hukunci. Idan mutum ya yi laifi, ana kama shi a danƙa ma hukuma ne, ko a musulunci ko a constitution ce na Najeriya ma haka constitution ya tsara.
Duk lokacin fa da aka kama ɓarawo, constitutionally wannan ɓarawon ba naka ba ne, property ne na gwamnati. Doka za ka miƙa ma hukuma ne, ita za ta ɗauki matakin da ya dace, ba kai za ka ɗauki mataki a kansa ba. Ya zo duk wanda aka kama da sunan sata ko aikata wani laifi, suspect ne ai, kuma shi ake ce ma muttaham. Al-muttaham bari, wanda ake zargin sa ai bai da laifi har sai an samu hatta tafuta idanatuhu, sai an same shi guilty akan abin da ya aikata kafin a ce an kama shi an masa hukunci. Kai ina kai bincike, balantana ka gano cewa shine yayi ko ba shi ba ne. Na yi magana bara, ga bana kuma irin wannan abin shine karo na farko mu dai a jihar Kaduna a ƙona mutum a kashe shi akan irin wannan abin, wai ana zargin sa da wani abu. Wancan da ya faru, yanzu me kuke tsammani ya shiga cikin sasannin jihohinmu? Mu zama muna irin wannan abin da muke kallon shi mummunan abu a wasu wurare, akan abin da bai kai ya kawo ba, a kashe mutum. Yanzu ku duba wa gari yawa ya irin wannan. Shi wannan yanzu shi ne mai matsala, bashi ake bin sa, bai biya bashi ba kuma ya gudo. Sakamakon gudowan an kama shi, kuma tunda ya gansu, in ya san maganar bashi ne, me ya nashi na ihun cewa barayin mutane? Kaga abin da mutane su kuma suka yi ma waɗannan bayan Allah, sun kashe wancan ba laifi, su ma waɗancan an kashe su mutum biyu, wanda kuma duk sanadiyyar shi. Haba dan Allah mutane, ina iliminmu yake? Ina hankalinmu? Ina addinin musulunci? Ina insaniya? Yau ko ɓarawo ne da gaske, ɓarawo dai da gaske, ya kamata a yi masa irin wannan kisan ne malam? Kisa ne fa wanda yake na musla. Ai bai kamata ba malam. Idan har muna ikirarin cewa da gaske ne, ai sai mu yi abin da ya dace, ko ba haka ba ne? A yi abin da zai zamanto shi kansa mun hutar da shi a wajen kisa. A samu takobi mai kaifi a cire kansa sau ɗaya, a sare kan. Zai wahala ne? Ba haka muka yi ba. Wannan ma fa in ya tabbata kenan fa, ka gani? Ba haka a sai a daka mai ɗauko dutse na yi. Ni na ga bidiyon malam, na gan shi ido na, bidiyon da aka yi jiya na wannan kisan kan, wallahi na gan shi a cikin bidiyo. Har suna cewa ina sauran biyun a ba su su kashe su. Kaga idan ana irin wannan, kowa bai da aminci kenan. Su waɗanda suke kidnapping din, su hankalinsu a kwance, ba abin da ya dame su, ba abin da ya dame su, dan ba su ba ne. Ka gani? To kawai yanzu dan saboda baka da gaskiya, sai ka samu wata madogara dama inda mutane suke, yanzu suka zo wuya, sai ka laƙaba ma mutum wannan abu, kawai ka ce shi ne. Yanzu kawai mutum na jin haushin ka, sai ya ce kai ɗan kidnapping ne, ko ce kai ɗan Boko Haram ne, shikenan. Su kuma ba za a bincike ba, kawai sai a zo kawai a kama mutum haka. Ya kamata mu sake tunani jama'a, wannan al'amari ba daidai ba ne hakika. Wallahi ɗazu ko a jiya da nake sanar da wannan abun, ni a cikin zuciyata wallahi ban ji daɗin hukuncin ba, saboda ba daɗi. Ai za ga abun kaman abun yana da kyau, kaga har nake cewa ita hukuma ta ɗauki mataki da wuri yadda ya dace in ana tabbatar da irin wannan abun, amma su kan mutane ba daidai ba ne su ɗauki mataki a hannunsu da doka. To ashe kaga abun ma ba yadda kwata-kwata muke tsammani ba ne. Allah ta'ala ya kyauta. Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu. Allah ta'ala ya kiyaye wannan musiba ya sa ta tsaya a nan. Duk lokacin da wani abu ya taso, ƴan uwa, dan Allah mu riƙa tuntuɓan hukuma wanda suke su ne suka dace. Dan idan aka ce maka wannan ɓarawo ne ko wannan mazinaci ne an kama shi ko wannan yayi laifi iri kaza, wato ko ƙwarza ne bai kamata a taɓa shi ba. Idan ya bayyana cewa ba shi da laifi, ya zo ya ɗaukaka ƙara ya claiming damages, ya za ka yi? Idan aka tuhume ka kowane ɗaya a ce an kama waɗanda suka yi wannan laifin, a tuhumi kowa da kuɗin da zai biya, ina zai samu wannan kuɗin ya biya? Ko a ɗaure ka a gidan yari ɗaurin rai da rai, ya za ka yi? Ko a maka hukuncin kisa kai ma? Allah ya kyauta. Saboda haka ina kira ga al'umma mu zama masu bincike don Allah. Duk lokacin da wani al'amari ya taso, kada ya zamanto cewa mun ɗauki doka a hannunmu mun yanke hukunci, don saboda kar a zo a zargi wanda babu ruwansa, ko kuma wanda ke da laifi ya zamanto wanda kai bai da laifi ya zamanto an ɗora masa laifi, shi mai laifin kuma a ƙyale shi ana kallonsa yana yawo ƙuru-ƙuru ba a san cewa shi ba ne mai laifin. Allah ta'ala ya shirya da mu, Allah ya kiyaye wannan musiba, Allah ta'ala ya ƙara tsare mu ya kuma sanya mu daga cikin bayi waɗanda suke intattu a cikin wannan wata mai alfarma. Mu yi ƙoƙari mu amfana da wannan dama da muka samu ta wannan wata. Kada mu zamanto muna shashantar da lokutan mu akan abin da yake bai dace ba. Kira na ƙarshe da zan yi akan wannan al'amari shine kira ga hukuma da kuma matasa a lokaci guda. Bayan nan da musamman ma Shugabanni na ƙananan hukumomi da waɗansu daga cikin masarautu waɗanda suke ɗaukan nauyin sanya gasa ta kofin cin ƙwallon ƙafa a cikin watan azumi ga matasa, wallahi ku ji tsoron Allah. Watan azumi ba watan ƙwallo ba ne. Akwai daga cikin shugabanninmu, wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi, wasu daga ciki sarakuna ne, wasu daga ciki mawadata ne kawai 'yan kasuwa, wai sai a sanya sunan shi Ramadan Cup. Ƙwallo fa ake bugawa, link tsakanin matasa, kuma ƙarfe 4 yanzu da aka yi sallar la'asar, lokacin da masu neman aljanna suke tafiya neman aljanna, a taho masallaci don jin karatun tafsiri. Wani ya ɗauki alƙur'anin sai yana karantawa, kowa da hanyoyin ayyukan alkhairi da yake yi, yana neman gafarar Ubangiji. A lokacin ake zuwa filin ƙwallo, ana yin link, ana ƙwallo, ana faɗa, ana zagin juna a cikin watan azumi. Har mutuwa ake yi a sakamakon faɗa. A shekaran jiya wani matashi sai da ya mutu a Malali saboda irin wannan ƙwallon. Ana cikin ƙwallon haka ya tashi fita, ga azumi a bakinsa ba komai, dole ya koma gefe. Wallahi shikenan kawai sai numfashi sama sama, kuma bincike ya tabbatar da lafiyar salau. Ina amfanin irin wannan? Wallahi ba taimakon matasa ba ne wannan. Idan za ku taimake su, ku samu musu aikin yi, ku samu musu sana'o'i, ba magana ku fito musu da ƙwallo ba su riƙa yi a cikin watan azumi. Saboda ku ko matasa an mai da ku ba ku san ma ina kuka dosa ba, sai a zo a saka ƙwallo kawai ku zo ku riƙa bugawa. Kai baka karanta Alƙur'ani ba, kai ba istighfari kai ba, kai ba salatin Annabi kai ba, kai ba wani kaje ka kai ma ziyara ba ma dan ka samu lada. A'a, kawai ka zo ƙwallo. Kuma abun bakin ciki sai kaga har da iyaye da wa'annan mutane da na faɗa, manya shugabanni da sarakunan, sai a tashi ɗugunzuma a tafi can filin ƙwallon, wai an je kallon ƙwallo, an tafi kallon ƙwallon, an saka kofi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Me zaka je ka ce ma Allah a ranar gobe kiyama idan ka mutu a wannan halin? Ka ɗauki nauyin ƙwallo ga matasa a cikin watan azumi, watan da ake kusantan Allah, wata na daraja, wata na alfarma da rahama take sauka. Me zaka je kai kuma ka ɗauki nauyin saban Allah? Me zaka je ka ce ma Allah? Ko kuma kai matashi da ka je ka buga ƙwallon, ko kai ka je ka kallo, wallahi sai an tambaye ka sakan sakan a cikin rayuwarka me ka aikata. Annabi ya ce wa an umurihi fima afnahu, sai an tambaye ka akan wannan rayuwarka, akan me ka karar da ita. Kaga malam, matsalar mu tana da yawa malam, matsalolin mu suna da yawa. Muna kuka a can, nan kuma ya sake ballewa. Muna kukan targaɗe, ga karaya. A haka ne za mu canza? A haka ne za mu ci gaba? Sai dai mutum ya zauna kawai ya riƙa zage-zage malam a gefe. Shi bai yi karatu ba, shi bai yi sana'a ba, amma kawai ya ɓata lokacinsa a aikin banza. Kai, Allah ya kyauta mana. Matasa su ne manya na gobe, kamar yadda ake cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Duk matasan da al'ummar su ta lalace, wallahi babu alkhairi ga wannan al'umma. Ya kamata ku sake tunani. Allah ta'ala ya shirye da mu. Bismillah malam.
أعوذ بالله